Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wato duk wanda yake sauraron mutane a ƙasar nan, wato yana jin fatawa, wata ran sai an yi wa mutum fatawar da za ta buga mai hankali. Mace tana tare da mijinta shekara nawa?
5.
Shekara 5 ba a samu haihuwa ba. Iyaye suka ce sai an sake ta, a sallame ta, ana takura mata. Da ta rabu da wannan mijin kawai sai ta kulla alaka da kanin miji, yana kwanciya da ita har aka samu yaya biyu. Kai kanin miji, kai ma ka zo kai aure, Allah ya jarrabe shi da abin da ya jarrabi yayansa. Allah ya buga muku aya, Allah ya bayyana muku, Allah ya muku wa'azi. Ya izukumullahu an ta'udu limithlihi abadan. Allah ya hana shi ma kanin mijin haihuwa. Ka duba wani sinariya, wani abu mamaki, wai sai ya dawo yana neman ‘ya'yansa na haram a can ko a dawo masa da su, da shi ma bai san ba kunya ba tsoron Allah. To bari mu ɗauki abun gaba gaba. Na farko, iyaye, dan girman Allah ku daina zuwa kuna azazzalan matan ‘ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Iyaye, da ku nake. Iyaye, ku ji tsoron Allah, ku daina zuwa kuna azazzalan matan ‘ya'yanku da ba su samu haihuwa ba. Ku daina, bai da kyau. Haihuwa Allah ke bayarwa. Ya habu liman ya sha'u inasa wa ya habu liman ya sha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ne ya ga dama, ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya mata, in ya ga dama ya ba wa mutum ‘ya'ya maza, in ya ga dama ya haɗa wa mutum, au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima, wani kuma ya bashi aqimi. Yanzu wannan wanda kake fata akai ai aqimi ne, baya haihuwa. Wa ya ɗora masa? Allah. Ba laifin matar bane. Dan me yasa za ku ce sai an sake mata, an sallame ta, an kore ta? Dan me yasa, da wani dalili za ku ce sai an sake ta, an sallame ta, ku kashe mata aure da zalunci? To gashi abin da kuka yi yau ya jawo ta yi zina har an samu 'ya'ya shegu guda biyu ta dalilin laifin da kuka yi. Ni a wuri na, a fahimta ta nan malam, kafin Allah ya azaba wa wannan yarinya da wannan yaron, sai ya yi azaba wannan iyayen. Da haka mu ne muku wa'azi, ku ji tsoron Allah iyaye. Abu na biyu, ke ku wannan baiwa Allah mai wannan taɓargaza, sunanki ‘yar taɓargaza. Ke ku me ya kai ki da wannan barna? Ke ku wannan wace irin soyayya kike wannan miji har ta kai ga za ki iya zuwa ki zina a gidan shi dan ki zo ki samu ‘ya'ya? Ka san me ta yi? Dan ta faranta wa iyayen ne. Kuma yanzu haka ba mamaki za ga iyayen sun Haka ta faɗa ko ta samu karɓuwa, amma ba sani ba 'ya'yan banza ne aka tara.
Sosai ma.
Da haka hukuncin ki mazinaciya, hukuncin ƙanin mijinki mazinaci. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'afatun fi dinillahi. In ba ku taɓa yin aure ba, aka same ku, ai muku tsumagiya 5. In ku kin taɓa aure, hukuncin ki a jefe ki, a kashe ki. Kin shiga uku, kin bonu, in ji Fulani. A woni a semti, kin ji kunya, in ji Fulbe. Ki je ki zina da ƙanin mijinki don ki samu 'ya'ya kuma a liƙa wa mijinki. Bawan Allah miskini, shi kuma yana ta hidima da yayan da ba nashi ba. To kuma wai daga baya wai shi ma ƙanin mijin da ya je ya aure, shi ma ɗebi wannan shekarun bai samu 'ya'ya ba, wai sai ya dawo. Yanzu ke yanzu wannan bai ishe ki wa'azi ba? Bai ishe ku ku gane cewa barna kuka yi ba? Ka duba malam, tare da matar banza ya haihu, to rabonsa na haihuwar halal ɗin ne ya je zubar da su a can. Da haka Allah ya ƙwace, ya kafa mai uzuri, ya kafa mai hujja a matarsa ta halal, ya hana shi haihuwar. Wannan yaya ai ba nasa bane na shari'a da zai zo ya ce zai karɓe su. 'Ya'yan zina ne, ba 'ya'yan shari'a bane, 'ya'yan zina ne waɗannan 'ya'ya. Wa ya kamata ya ci gaba da riƙe 'ya'ya? Ke ya kamata ki.